Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan bata kare ba.
Ta farko ta fito ne daga babban daraktan fadar shugaban ƙasa, inda ya yi bayani akan kwantaragin da gwamnati za ta badawa yadda za a kwashe zango na biyu na mutanen da ke kwarin Barrage de Kandadji domin maida su akan tudu saboda samun ginin baraji ɗin a cikin sauƙi. Sanarwar ƙarshen taron an saurare ta ne daga ministar kula da gandun daji da yaƙi da hamada, inda ta yi bayani akan inda aka kwana akan shirye-shiryen sallar dashen itatuwa wacce za a gudanar da ita a shekarar bana ta 2023 a jihar Diffa. Ƙarshen taron majalisar ministocin na yau kenan.
A jerin rahotannin da muke kawo muku dangane da ayyuka na alkhairi da shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi ma wato wannan kasa ta ta Nijar tsawon shekaru 2 da yake jagorantar ta. Idan ba ku manta ba, a ranar 2 ga wannan wata na Afrilu ne shugaban kasa Muhammad Bazoum ya cika shekara 2 kan karagar mulki. Akan haka ne gidan talabijin na kasa, musamman ma daraktan general ta wato gidan talabijin na kasa, Madam Tudu Hajiya Maryama Isaka, ta tura ƙwararrun 'yan jarida domin wato gani da ido, kawo rahotanni ɗaya bayan ɗaya kan irin ayyukan da shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi a cikin jihohi takwas na wannan kasa ta ta Nijar. Kamar kowace rana, a yau innan za mu je ne jihar Tawa domin ganin irin ayyukan da shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi ma wato Adarawa. Za mu soma ne daga batun tsaro. Kan batun tsaro kuma, abokin aikinmu ne Alhaji Abubakar Bizo ya yi binciken kwakwaf tare da haɗa rahoto na musamman kan wato yadda aka kawo kwanciyar hankali da kuma wato bulo da dabarun magance matsalar ta'addanci a wannan jiha ta Tawa. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Jihar Tawa na daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a ƙasar nan. Dangance da haka ne a farkon shekara ta 2022 shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya kai wata ziyara a yankin domin sanin makama da kuma ta inda za a bullo ma wannan matsala don magance ta. Matakan da yasa aka ɗauka sun ba da damar samun sauƙin lamarin, in ji gwamnan jihar Tawa, Isa Musa.
Wuri uku muke da matsaloli: da nan gusumcin Bangi, da arewacin ƙasan na ɗauki wato departament wannan na Bagaruwa, na Tawa, arewacin Tawa da Tiliya har Tasara, da kuma Cintabaraden da Abalak. Duka waɗannan matsaloli sun yi kamari na ɗauki kawo bara kusan war haka. Shugaban ƙasa da ya je duka irin waɗannan matsalolin, ya taso takanas ya zaka jihar don ya san yaya ne matsalar take dai, ya ɗauke ta da kyau. Ya zaka ya jiya kuma ya kawo jajen shi ga al'ummar jihar Tawa waɗanda ke cikin wannan tashin hankali. A wannan rangadi da yi, duk inda ya zo dama inda ya ce zai zuwa inda matsalar ne ta yi kamari, inda ya zo dangance da matsalolin ke da ke da wurin, ya ɗauki wato niyya kuma ya yi irin abin da ta kamata ya zamanto don a ciwo kan abin. Kawai yanzu na ɗauki misali a Bangi. Bangi, abin da ya ce ta kamata a ɗauko wannan kwamfani wadda aka ce masu MCF, a ɗauko rabinta daga Kwanni a kai can a aza, zai sa a kare, tun da waɗanda duke mummunan matsalar mutane ne waɗanda ke fitowa daga Nigeria, can suke zamne bakin iyaka, sai suna kawo mu hari, suna zuwa suna kwasa busashe kuma suna komawa. To don an ka kawo waɗannan an ka aza, wannan ya samu sauƙi ƙwarai bisa kan wannan fanni. Haka zalika a wajen huska nan ne a arewa jihar Tawa, inda nan 'yan ta'adda ne, tunda wajen Bangi su ɓarai ne kurum, nan 'yan ta'adda ne waɗanda ke zuwa cikin gari suna kashe mutane ba kan gado. Duka waɗannan shugaban ƙasa ya ce to, na fara abin da ta kamata a yi, ya ce zai aika kawo cikin sati 2, kuma cikin sati 2 ya shi an ka ɗauki an kai mun soza an ka aza mun a Tebara. Dama da kwai detashen na Takanama, wannan sai su yi aiki tare. Haka zalika a can Tiliya dama da kwai al'umman waɗanda a can da Nigerian ɗan an je an ƙara musu kayan aiki don su kuma su zanki kula da wancan yanki na arewa. To duka waɗannan matakan da shugaban ƙasa ya ɗaukan sun sa mun samu babban sauƙi.
Irin abin da mun ka sani wancan lokaci, dandana a zo mu ji an ce mama ai an kai hari wanga wuri, ai an kai hari wanga wuri, ai an ɗauke wani, ai an ɗauke wance. Yanzu Allah ya sa dai dangance da a yarda Allah da duka irin abin da shugaban ƙasa Kano wannan niyya da ƙoƙari da ya yi, yau dai abin da ya yi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun samu sauƙin abin.
Daraktan ofishin 'yan sanda na jihar Tawa da kuma babban kwamandan Garde Nationale na Tawa sun yi yabo da jinjina ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum dangance da goyon bayan da ya ba su da shi da gwamnati, goyon baya na kayan aiki da kuma isassun jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Tawa. Bayan daga da 'yan ta'adda, jami'an tsaron na ƙoƙarin daƙile sarandin ƙwaya da tabar wiwi da sauran haramtattun kayayyakin maye da kuma cafke barayi da sauran masu fashi da makami a cikin gari da kuma daji.
Har yanzu dai a jihar Tawa, inda Adarawan ke yin alasan barka zuwa ga shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kan yadda wato ya ɗauki sha'anin ilimi tamkar babban jigo daga cikin ayyukansa. Adarawan sun bayyana cewa shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi komi kan wato ci gaban ilimi a cikin wannan jiha ta Tawa, kama daga gina ajujuwa na siminti domin musanya su da na kara, da kuma ba malamai horo, da kuma sanin wato ganin cewa an ba ɗalibai ingantaccen ilimi domin gyaran gobensu. Alhaji Abubakar Bizo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A fannin kyautata tsarin karatun boko da neman ilimi a jihar Tawa, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a cikin shekarun nan biyu ya sa an yi gine-gine na ƙananan makarantun boko da na CEG da lycée da ma makarantar horar da mushanni ta École Normale, tare da haɗa su da kayan aiki, kamar yadda daraktan ilimi na jihar Tawa Abdu Mamman Namadi ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Shugaban ƙasa shi malamin makaranta ne, ya san ƙabali da ba'adi na harkar makaranta. Tun da ya hau, ciwon makaranta shi ne ya dame shi. Don haka nan, bayan tsaron ƙasa, abin da ya sa gaba makaranta. So yake ta ko ƙaƙa ya zamanto diyaran da aka rubuta makaranta ko diyariyar da aka rubuta makaranta sun samu horo na gari don su zama kamar da ake cewa yara mayan gobe. Ya zamanto kowane yaro ya iya rubutu, ya iya karatu, ya iya kilgo, ya iya lissafi. A taƙaice, yaro ya iya hidda kanshi. Kaji abin da shugaban ƙasa yake so ya yi, shi ne yake ta ƙoƙari. To, wayannan abubuwan, wannan gurin ba za a iya ci mushi ba sai an yi gyara da yawa. Ko ina sai an yi gyara, sai an yi gine-gine da yawa, sai an ba malaman makaranta horo, sai an sauya abubuwa iri-iri, sai an ɗauki da hannu biyu karatun ɗiya mata, sai an gyara ma malaman makaranta, sai an kawo gyaran huska da yawa, sa'annan abin za ya zama. Yanzu in muka ɗauki nan jihar mu ta Tawa, daga hawan shi iko zawa yau, ya gina mana ɗakin karatu da ake ce ma classe 827. An gina mana gidan kwana na 'yan mata, abin da ake ce ma internat de jeunes filles, Muja, an gina guda. An yi gyaran kalasoshi waɗanda suka lalace. An kafa wasu kalasoshi da ake ce ma na bashi dan a ɗauki yara waɗanda ko an hidda su daga makaranta ko kuma ba su taɓa shiga makaranta ba, don a samu su ma a sa su cikin tahiya a tai tare da su. An gina abin da ake ce ma classe digitale na zamani, inda ake shiga yanar gizo-gizo. An gina guda nan ne a École Normale, an gina guda a gidan Idar, an gina guda Birnin Konni. Bayan haka nan, table na zama, gwamnati da shi da masu kama mishi sun ba mu table 16,300. Malaman makaranta su 11,971 aka ba horo bisa fanni iri-iri.
Yara 'yan lakwal da malamansu da kuma iyayensu sun yi godiya matuƙa ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya kawo musu ƙarshen matsalar azuzuwa na kara a cikin makarantun yankin jihar Tawa baki ɗaya. Dangance da haka, sun ci alwashin mai da hankali sosai ga karatu da su da malaman nasu.
Mun gode da kalsinan da an kai mana. Da a cikin haƙƙi na muke, amma yanzu mun gode da mu da uwayenmu. Muna godiya, mun ji daɗi.
Mun gode da kalsinan da an kai mana. Muna jin daɗin karatun wallahi.
Da farin dai muna godiya ga mutanenmu, manyanmu, kuma da Président Bazoum. A dalilin shi mun samu classe wajen shidda cikin lakwal. Da ba mu san classe ba, duk cikin paillote na muke, cikin hangar na muke. Yanzu mun samu classe wajen hadda shidda. Muna godiya, yana sa yara su mai da hankalinsu ga karatun.
Haba, wannan ai abun alfahari ne, abun murna ne da mu da mushina da uwayen yara da yaran. Murna ce muke, cikin godiya ne muke, saboda kilasoshin nan na haki, kamar yadda kun ka sani, suna kawo mu illa. Cikin shekara ba mu samu wata ran ma mu ida programme kin. Da lokacin damuna ya kawo, muna gaugawa mu naɗe, dole dole ruwa na zuba, wata ran yaran haka nan mu samu mu rakuɓa su wani wuri, da kyal dai mu samu mu ida shekara. Amma yanzu da wanga sabon program na gina kilasoshi cikin ƙasa duka gaba ɗaya, ai sai mu ce alhamdulillahi. Babban abu ne wannan, an yi tunani sosai da za a samu sannu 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 kilasoshin wannan na zana a maida su kilasoshi en dur.
Eh to, shine muka ce mu godiya ce muke, saboda a wanga gami mun ga zahir. Mun je mun gani, mun kewaya mun gani tare da ministar ma kwanan ga mun kewaya mun gani duk inda aka yi su suna nan, mahiya ma an kusa kare su ko ana nan ga kare su. To mun gani zahir, an ce duk a raba lakwal da ɗakunan kara. To mun gani ya kai an sa kai. Mun ga zahiri kuma ba irin na shekarun baya ba, sai a faɗi wani abu sai ka ga bai tabbata ba. To yanzu wanga da faɗi da farawa mun gani, mun shaida.
A makarantar horar da mushannin lakwal ta École Normale jihar Tawa ana ci gaba da gine-gine, kamar misali a wannan aji na makarantar gwajin sabbin fasahohin koyarwa da ake kira École Annexe a turance. Darikta ajin Mayaƙi Anza ya yi godiya kamar haka.
Waraman mu daɗi ya ƙume mu. Ba mu ma san abin da za mu ce ma gwamnati ba. Amma muna kai godiyanmu matuƙa zuwa ga gwamnati da ya shugaban ƙasa da ya maido hankali gare mu, ya ce a yanzu a zo a gyara mana don a samu cikin halaye na aiki na gari. I gyara wanda an kai muna, mu ba mu yi ma zaton za a yi muna shi ba. Yanzu in kun ka zo cikin kalasoshinmu, gashi nan ana ta sa carreaux. Banda carreaux, gashi nan sai an yi muna pavé. Banda pavé, gashi nan za a gine muna ai sécurisant yaran mu. Darakta ga bironsa can ana ginawa. Banda shi akwai ɗaki na mai gadi da ake nan ga ginawa. Banda shi kuma akwai magasin da ake nan ga yi. Duk dai saboda école annexe. Kun gani kenan, mu sai mu ce ba mu san irin godiya da ma za mu yi ma gwamnati ba. Muna dai cewa mun gode, mun gode kuma mun gode. Allah ya saka da alheri.
Daga nasa ɓangare, daraktan École Normale na jihar Tawa, Bashir Alhaji Amadu da aka fi sani da suna Gambo, bayan yabo da jinjina ga shugaban ƙasa da kuma gwamnati, cewa ya yi waɗannan aikace-aikace za su ba da damar bunƙasa ilimin mushannin lakwal da ma yaran da za su karantarwa a nan gaba.
Mushanni sun samu karatu, ƙarin ilimi sosai an ɗauka a nan, an yi, an je kolo an yi, kenan nan wajen ma babu shakku. Tunda dai kaga da yanzu kuma harkar karatu ai komai ya gamu. Inda aka ce bibliothèque an cika ta, an komo yara an ƙara musu niveau na shiga, an komo an yi horon malamai, an komo wurin ɗaukan karatu an gyara shi. To muke ganin dai kam sai dai mu ce alhamdulillah. Amma dai shugaban ƙasa duk abin da ake jire da shi a fannin ilimi, to an zo wurin. Mu sai mu ce mu ne ake bi bashi yanzu, amma ba mu muke bin shi ba. Abin da ya kamata a taƙaice aka tambaya an same shi.
A ɓangaren makarantun koyon aikin hannu da sana'a, gine-gine da dama ne aka yi waɗanda suka ƙara ma matasa ƙwazo wajen ɗaukan darussa. In ji Musa Shebu, daraktan jiha mai kula da makarantun koyon sana'a da kuma aikin hannu.
Daga batun sha'anin ilimi sai batun kiwon dabbobi, inda daga nasu waje Adarawa na jihar Tawa suka bayyana gamsuwar su kan yadda shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi kula da kuma yin kwazo kan wato ci gaban kiwon dabbobi a cikin wannan jiha ta Tawa. A nan ma Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa mana da rahoto na musamman kan ƙoƙarin da shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi a wannan fanni.
Kiyo a jihar Tawa na daga cikin ayyukan da ke ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Daraktan albarkatun kiyo na jihar, Idrisa Alasan, ya ce bayan ton 16 na cimaka da gwamnati ta ba da, an kuma gudanar da hudin dabbobi a kyauta, tare da ba makiyaya horo akan yadda za su sarrafa abincin dabbobi, abin da ya sa kenan aka samu bunƙasar kasuwancin dabbobi a jihar.
Yau makiyaya sun gane da kiwon nan na ajiye bisashe da yawa ba shi ba ne. Kenan an ga ce in kiɗi ya sake, dole rawa ta sake. Shekaru kowa sun makiyaya su kan sun san shekaru sun sake, ba kawai na da ba ne. Kenan sun san da yanzu sai an tanadi abinci. A bar tsaya ana jiran har gwamnati ya kawo dissa daga wani wuri, alhali ko muna da wurare da ake iya noma na abincin bisashe cikin hadamu. Lalle makiyaya sun san da haka nan. Kuma ban da shi, ga da sai ka iske cawa, kara ga sunan yadda bisashe ba su ci. Yau akwai injin da ake kai musu, injinoni suna niƙe waɗannan kara, suna maida su gari, bisashe suna cin su da kyau. Kenan yau makiyaya sun san amfanin wannan aiki yau da ke ba bisa yanzu dai cawa babu abin da ake yaddawa, tunda sun san ana ga ana niƙe ta, ta za abincin bisashe. Abin da shahi kasuwancin bisashe, lalle cikin jihar Tawa za mu ce shekarun ga dai alhamdulillahi. Dan yau shekara 2 kuɗin bisashe ba su haɗu ba, su haɗe ba. Ba su haɗe ba. Wannan duk ya ce muku ya kai ɗan kasuwa, ya kai ɗan akuya kasuwa bai samu buhu ba na 100 kilo, wannan lalle ba makiyayi ba ne. Lalle makiyayin duk sun ga ta shekara ga biyu kuɗin bisashe ba su haɗu ba ko kaɗan.
Dangance da haka, wata sabuwar fasahar kasuwancin dabbobi ta samu, in ji shugaban 'yan kasuwan arewacin Tawa, Alhaji Alina Musa.
Wallahi tun ziyara wadda ya yi shugaban kasa can Alger shekara wadda ta wuce, alhamdulillah, matsaloli sun hara ragewa. Kuma mun samu wani sabon kasuwanci tare da Alger na bisashe. Ka san da akwai kaya duka, kaya wannan kamar na abinci da kayan gini da dabino da waɗancan abubuwa dai ake kawo da kamar su similti, su karhe, su. Yau mun samu dukiyarmu ta Niger nan kamar shanu, mun samu muna tura ta har Alger. Kuma alhamdulillah mutane da yawa sun shiga wannan kasuwanci kuma sun samu arziki cikin wannan hayya. Tunda président na Alger da kanshi ya ce ma mutane nashi can su sai da kawo nama daga Brazil da France su komo bisa nama tamu ta Niger. Sun yi teste, sun gani ke vraiment wannan nama cikin duniya gaba dai sun ka ce mana Premier Minister na Algeria ya tura yi ce cikin nama ta duniya gaba dai babu ta kamar Niger. Kenan vraiment mun gode ma shugaban kasa da ziyara wadda ya yi da hayya wadda ya buɗe ma bisashen mu can. Tunda alhamdulillah yau duka ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa sun samu wata sabon tahiya ta kasuwanci sai da bisashe, a ɗauka bisashe daga nan, shanu da sauran bisashe a kai su har Alger capitale. Kuma a yanka a sai da nama, alhamdulillah babu matsala ko dai.
Bayan haka akwai ƙungiyoyin mata da suka samu tallafi daga gwamnati na ƙananan dabbobi, misalin awaki, waɗanda aka rarraba musu bayan da ambaliyar ruwa ta shekara ta 2020 ta halaka dabbobin da suke kiyo.
To, shekarar gabi dai da aka tallafa mana, gaskiya mun ji daɗin ta. Tunda an farko da an ba mu bisashe, mun yi kiyo, mun saisuwa, kuma mun ci riba, mun sayo wasu.
Lokacin da an ka ba mu a cikin ɓannan ruwa, aka yi mana taimakon haka nan. Mun ka gode, Allah ya saka da alheri.
Bisashe ka an ba mu bisashe, mun ji daɗin su. Lalle ko wanda ya ba mu, Allah shi mai albarka. Lalle kam sun ta aihuwa ma cin unhwanin su. A shi amfani yayi yawa ai bai da misalantuwa. Yau ka ci, gobe ka ci gobe, ai ya wuce misali. Amfani abin da ka ci yau, ka ci gobe, ka ci jibi, ya wuce kai misali ne.
Gaskiya Allah saka da alheri.
Wasu ƙungiyoyin matan na daban su kuma sun shahara ne wajen sarrafa amfanin dabbobin, kamar misalin nono da suke yin cuku da shi.
Mun samu horo daban-daban kan tahiyar da aikinmu, sannan mun samu kuma taimakon kayayyaki waɗanda za mu tahiyar da aikinmu ya yi kyau. To, na farkon harin da ai mana tenue ta aiki, sannan na biyu an kawo mana kayan emballage, sannan an kawo mana mashin, kuma an zo ƙauyuka daban-daban an yi enquête, an samu masu ba mu madara, mu bar mishi madara don tahiyar da aikinmu ya kyau. Mun biya ma ɗiyanmu lakwal ciki, mu ma ɗiyanmu mata arme, kuma muna biyan buƙatoci da yawa na cikin gidaje.
Nan gaba a cikin shirin za mu zo muku da rahoto na musamman dangane da ayyukan alkhairi da shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi ma wannan jiha ta Tawa a tsawon shekaru 2 da yake jagorantar wannan kasa ta ta Nijar. Amma kahin nan bari mu je hukumar CSC, inda a yau ina ne sabon shugaban hukumar CSC Salifu Labo Bushe ya je domin karɓa kujerar kama aiki daga tsohon shugaban hukumar CSC Dr. Sani Kabiru. Yayin ganawarsu dai, Sani Kabiru ya yi cikakken bayani a tsawon shekaru 5 da yake jagorantar wannan hukumar, wanda ya bayyana masa dukkanin irin yadda ayyukan ke wakana, tare da ba shi shawarwari na yadda zai gudanar da wannan aiki da aka dora masa. Salifu Labo Bushe ya yi fatan farawa da sa'a, yayin da mu ma daga namu waje muke masa fatan farawa da sa'a, kuma Allah shi taya sa riƙo. Yau take ranar 7 ga watan Afrilu, ranar da wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar lahiya ta duniya, ƙarƙashin wato hukumar lahiya ta duniya WHO ko kuma OMS. Kamar ko ina a cikin ƙasashe na duniya, a nan ƙasar mu ta Nijar ma hukumar lahiya ta duniya OMS ta gudanar da wani ƙayataccen biki na wato gudanar da aikin alkhairi da take yi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar tsawon shekaru 63. Bikin an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin wato gidauniyar uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Bazoum, wato Fondation Nur. Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Yau da shekaru 63 kenan da Ƙungiyar Duniya mai kula da kiwon lahiyar al'umma OMS take gudanar da ayyukanta na tallafa ma gwamnatin Nijar wajen kyautata rayuwar al'umma. Uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Bazoum kuma shugabar gidauniyar Nur ita ce ta jagoranci bikin zagayowar shekaru 75 da girka ƙungiyar ta OMS. A yayin jawabinta, wakiliyar ƙungiyar ta OMS ta yaba hukumomin ƙasar Nijar a ƙoƙarin da suke yi na kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Daga nata ɓangare, uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Bazoum a cikin jawabinta da ta yi na buɗe taron ta nuna cewa gidauniyar Nur tare da ban hannun abokan hulɗa za su ƙara ƙoƙari su ba da gudunmawarsu domin kyautata rayuwar al'umma. Kuma ta ci gaba da cewa Ƙungiyar Duniya mai kula da lahiyar al'umma OMS ƙungiya ce mai hulɗa sosai da Nijar yau da shekaru da dama a cikin ayyukan da suke yi a Nijar, abin da ya sa shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi yabo da jinjina ga ƙungiyar ta OMS. A cikin bidiyon da aka yi amfani da ita domin wana ma mahalarta taro a lokacin wannan taron don ganin irin ayyukan kuma sabon tsarin da abokan hulɗar za su yi domin magance duk wasu matsaloli a fannin kiwon lahiya daga shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2027. A ƙarshe, mahalartar taron sun ziyarci rumfunan ƙungiyoyin abokan hulɗa masu aiki tare da OMS.
To madalla, nan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kahin nan za mu sa muku da rahoto na musamman dangane da ayyukan alkhairin da shugaban kasa Muhammad Bazoum ya yi ma jihar Tawa tsawon shekaru 2 da yake jagorantar wannan kasa.